Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da shigowa cikin albarka mai suna Forex Scientist. Idan ne farkon shiga cikin ina ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta da sabon bidiyo za a notify ɗinka kuma za ka ga bidiyon. Akwai VIP group ɗin wanda muke ba da update akan abin da shafi forex trading da arbitrage trading da kuma online legit platform. So dole ki so shiga cikin wannan VIP group ɗin, idan na mun subscribe, turo mun screenshot, insha Allah zan saka shi a cikin wannan VIP group ɗin. Alhamdulillah, ina so ne wani bidiyo akan wani legit sabon update da ya fito wanda insha Allah mu za a samu alkhairi, kuma za ka iya yin register, za su baka bonus, za ka iya yin withdraw ba tare da ka saka ko sisi ba. So in dai kai registration, kai verify, za su baka kyautar kuɗin da za ka fara yi da shi, kuma in ya kai minimum withdrawal za ka iya cirewa. So amma as for now dai ba mu sani ba ko nan gaba za su daina ba da wannan bonus. So insha Allah mu rabbi zan yi bayani dalla dalla kai tsaye a cikin wannan bidiyon. So da farko za ku ga na turo abubuwa kamar haka guda uku: akwai wani link, akwai application, kuma akwai invitation code. So farko abin da mutum zai fara yi shine wannan link ɗin na masu iPhone. Idan kana da iPhone shine zaka yi clicking akan wannan link ɗin ka je ka download ɗin application ɗin. Idan kuma Android ne da kai, kawai wannan application ɗin kamar da kuka gan shi a haka zaka yi clicking akan sa ka buɗe shi ka register ta cikin sa. So amma kafin ka shiga application ɗin ka register ta cikin sa, zaka fara wannan idan rubuta invitation code ɗin, sai ka fara kwafarsa, ka danne shi kamar haka. In ka danne shi, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa shi haka, sai ka taɓa copy. So kun ga gashi nan nayi copy. So kun ga kenan it means nayi copy ɗin invitation code ɗin. To kawai sai ka taɓa wannan application ɗin kamar haka, zai nuna maka kamar haka. So sai ka taɓa wannan install ɗin, gashi nan, sai ka taɓa install. In ka taɓa install za ka ga ya nuna maka za ka install ɗinsa. So ba wata matsala, za ka install ɗinsa. In ka install ɗinsa kawai sai ka taɓa wannan open ɗin kamar haka. So dama ka manta na yi copy ɗin wannan invitation code ɗin. So yanzu idan ka buɗe shi, za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Sai ka zo nan wajen, oh sorry, yauwa, sai ka zo nan wajen, gashi nan inda aka rubuta wannan dot ɗin guda uku. Yauwa. So idan ka shiga wajen dot ɗin nan guda uku, za ka ga an kawo ka waje kamar haka. Ni saboda ina cikin account ina sa ga to, amma kai za ka ga an kawo ka waje kamar haka. So kawai sai ka taɓa inda aka rubuta register now. Gashi nan da aka rubuta register now, sai ka taɓa. So idan ka taɓa inda aka rubuta register now, farko abin da za ka fara yi, sai ka saka Gmail ɗinka a nan wajen. Yauwa. In ka saka Gmail ɗinka, misali ga Gmail ɗina nan na saka kamar haka, sai ka zo nan wajen ka saka password, ka zaɓi password ɗin da ka san ba za ka manta ba, kuma ka sa shi daidai yanda yake, saboda kar ka sa ka manta wanda ka saka. Sai ka rubuta misali ina son sa Musa 123. Yauwa, to wajen kuma referral ID ɗin nan kar a manta, an dama an kwafo wannan referral ID ɗin nawa, wannan kenan misali wannan gashi nan, wannan dama mutum ya kwafe shi. Dama mutum ya kwafe shi. In ma ba kwafe shi za ka ƙara kwafar shi haka, ka danna copy kuma ka rubuta shi AWOR yadda dai yake haka, haka za ka rubuta. In baka sa referral code ɗin ba ma ba zai yi ba. So sai ka zo ka referral ID ɗin nan, sai ka danne haka, sai ka taɓa wannan paste ɗin haka, sai ka paste ɗinsa. So nan wajen da aka rubuta recaptcha gashi nan, sai ka ga abubuwan da aka rubuta a nan wajen 7797, sai ka rubuta a nan ina yake 7797. So kawai gashi nan, kawai sai ka zo nan wajen sai ka taɓa create, gashi nan kamar haka. So za ga sun nuna cewar registration successful. So ni already sun na riga na register, kun ga suka ce min email already exist. Kan mutum ya ce zai yi double account, kan mutum zai ce multiple account, guda ɗaya zaka, saboda ana ma verification ma ba mutum ma ba zai iya yin ma double account ba. So bayan mutum ya riga gama registration, za su nuna masa registration successful, sai su kawo sa inda zai yi login. So ko in za ka yi login kamar da ga wajen login ɗin nan, kawai sai ka sa email ɗinka misali kamar haka. Gashi nan na saka email ɗina. So sai ka zo nan da aka rubuta password. Sai ka saka password ɗin da ka saka lokacin da ka yi register, sai ka saka shi. Bari na saka password ɗina. Yauwa, so idan ka gama nan wajen inda aka rubuta recaptcha ɗin nan, sai ka saka lambobin da suke nan wajen, ga su nan 635 6357. So kawai sai ka taɓa login, gashi nan kamar haka. So yanzu zan yi login cikin account ɗina. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi login cikin account ɗina. So immediately kana yin login, abin da zaka fara yi shine zaka fara yin verify ɗin account ɗinka saboda su baka wannan bonus ɗin. So insha Allahu rabbi zan yi bayani yadda za ka yi verification ɗin. Wannan kana ganin cikinsa, mutum yana ganin cikinsa, mutum kansa ya san cewar wannan abun is legit, yana da kyau sosai. So farko za ka zo nan wajen, gashi nan da aka rubuta wannan arrow ɗin guda uku, sai ka zo nan da aka rubuta identification haka, sai ka taɓa shi kamar haka. So nan wajen gashi wannan kawai ba matsala, sai ka rubuta full sunanka yanda yake a jikin ID card ɗin, misali sunan yanda yake full, misali sunana in yana haka.
Misali, gashi nan yadda yake a jikin ID card ɗin zan saka. Nan kuma certificate ID, sai ka saka NIN number ɗinka, NIN ɗinka. Misali, NIN number ɗin nan guda 11, sai ka saka su a nan wajen. In ka saka su a nan wajen da aka rubuta contact, sai ka rubuta lambar wayarka, misali 08148468171. So kawai sai ka zo nan wajen, gashi nan, sai ka saka hotonka a nan wajen. So in ka saka hotonka a nan wajen, nan wajen, sorry, nan wajen za ka saka hoton ID card ɗinka. Gashi nan hoton ID card ɗinka gaban za ka ɗauka ka saka. Nan kuma za ka ɗauki hoton bayan ka saka shi a nan wajen. Nan kuma sai ka riƙe hoton ID card ɗin a haka a hannunka, sai ka riƙe shi. In ka riƙe shi, sai a ɗauke ka, sai ka ɗora shi a nan wajen. So bani verification ɗin yanzu, sai na ci gaba da yin bidiyo.
Yau so kamar yadda kuke gani, gashi na ɗora wannan na ƙasa inda na riƙe, gashi na riƙe hoton national ID card ɗin. So kawai sai ka taɓa submit. So gashi nan, so ga suka ce "Submit success". So yanzu kawai da zarar ka yi wannan, sai ka zo nan wajen haka inda aka rubuta wannan, sai ka duba ka gani a yanayin verification ɗin ko yaya. Yau so idan ka duba a nan wajen, in ka shiga ɗin misali kamar haka, ga wani authentication, za ka iya ɗan ƙara shiga ka duba in case. So idan misali kana so ka ga cewar sun ma verified ko kuma is unverified, in ka taɓa nan wajen da aka rubuta alamun wallet ɗin nan, sai ka zo nan wajen, kun ga nan sun ce unverified. So ba su yi min verified ba tukuna. So suna yin verify, za ka ga wajen nan yayi green, sun rubuta min verify. So da zarar ka ga sun ma verified, ko ba ɗan jira su min verified, sai na ci gaba da yin bidiyon saboda na yi bayani dalla dalla yanda za a fahimta, insha Allahu rabbi. Yauwa, so gashi nan sun mun verify, gashi nan sun mun verify. Idan kana so ka duba ka ga sun ma verify, misali idan kamar yana haka, kamar yadda na faɗa, idan ka shigo nan wajen aka rubuta wallet kamar haka, wajen nan alamar nan, to gashi nan za ka ga an rubuta verify. Kun ga kamar yadda kuka gani an verify. To yanzu haka za ka ga kawai ya fara mining. Kawai shi automatic yake mining, ba wai sai ka yi wani abu ba. Kawai automatic kullum za su dinga ajiye maka $2.8 na tsawon kwana 71. So kawai ka gan shi, gashi nan. In dai ka riga ka yi register, to kawai shi kenan. A yi ƙoƙari a register saboda za su iya daina ba da wannan bonus ɗin. Za su sa na farko dole sai mutum ya sa kuɗi, saboda yanzu farko ne. A yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari. Yanzu kullum mutum zai dinga ganin bonus ɗinsa yana ƙaruwa, a kuɗin $2.8 a nan wajen suna taruwa. Kullum zai dinga ganin $2.8 suna taruwa. So kuma idan suka kai $20, mutum zai iya yin withdraw immediately. So gashi nan, ga nan ɓangaren strategy, nan wajen ɓangaren robot, in ka taɓa to za ka gani. So idan kai referring kuma akwai 15% duk abin da duk wanda ya register da link ɗinka za su baka 15%. So amma ko baka yi referring ba, za ka iya cire kuɗinka duk completely. Ba lallai sai ka yi, amma in kana da halin kai referring ɗin, in kai referring ɗin mutane za ka fi dinga samu. Dan kai referring duk lokacin da suke ba shi wancan, tunda ba a sa kuɗi, lokacin da suke ba wancan kai ma za su dinga baka. So idan za ka ɗauko referral ɗin ka tura wa wani, in ka shigo nan wajen, gashi nan kamar a nan ɗin. So kawai in ka shigo nan, gashi nan inda aka rubuta wannan dot ɗin guda uku, ka taɓa shi kamar haka. Kawai sai ka taɓa inda aka rubuta team. In ka taɓa shi, to kawai sai ka kwafo wannan shine ID ɗinka, misali kamar haka, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka je ka tura duk wanda zai, wannan shine invitation code da zai saka wajen yin registration. Sai kuma ka tura mai application ɗin da na tura maka, wanda na yi, wanda misali ka gani ka register shi. To application ɗin ɗaya ne, amma an yi zo registration ɗin, wannan abun da wannan abun shi zai saka a wajen invitation code. Kawai shi kenan, sai ka register. Kuma har zuwa level 3 ne. Idan level 1 ɗinka mutum ya samu, idan level 1 ɗinka wanda ya register da link ɗinka da wanda ya register da wanda ya register da link ɗinka, mutum dai na uku ukun, misali wanda ya register da link ɗinka da wanda ya register da wanda ya register da link ɗinka da wanda ya register da wanda ya register da link ɗinka, duk in suka yi kana samun referral bonus. So wannan shine bayani. In duk mutum suka yi mutum verify, riga yayi wannan set ɗin, shikenan kawai zai fara mining automatic. Kuma kullum mutum zai dinga ganin $2.8% yana taruwa. A yi ƙoƙari a yi wannan update ɗin kafin su daina bayarwa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.